Malam Ismaila Cindo Gotumo ya bayyana cewa a koyarwar addinin Islama kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadana su ne kwanakin ceto daga wutar jahannama. Malamin ya kwaɗaitar da al'ummar musulmi da su duƙufa da yin ibada a cikin kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadana domin neman gafarar Ubangiji. A daren Lailatul Qadr na faruwa ne a cikin waɗannan kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadana.
Kwanaki na ƙarshe su kuma to na musamman ne su, saboda daren Lailatul Qadr dare wanda Allah Ta'ala ya ambata a cikin Alƙur'ani mai girma. Mai ƙoƙari mu tashi mai wannan nafilolin gwargwadon abin da muke iyawa saboda dacewa da wannan dare wanda Allah Ta'ala ya ce khairu min alfi shahr. Wannan dare din ya fi dare, ya fi wata 1000.
Malamin ya ƙara da cewa cikin waɗannan kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadana ana son musulmi ya kasance yana tsayuwar dare, karatun Alƙur'ani mai girma, addu'o'i tare da taimakawa marasa ƙarfi a cikin al'umma. Nasiru Sha'ibu, labarun NTA.